Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana, fatan mun wayi gari lafiya. A yau dai muna tafi da shirin nan na rayuwar ɗalibai, kiwon lafiya, daga ƙarshe kuma zan tsahirta a gefe na ban Maryama a shirin nan na zangon baƙi na musamman. Ana yin aikace-aikace a cikin gari da sauran gurare da dama. Muna bin hanyoyi da motoci, babura da adaidaita sahu muna tada ƙura. Ƙuran nan tana da illa sosai musamman a lokutan azumi ga waɗanda ma suke da lafiya da ma wanda lafiyar bata wadace su ba. Yau abin da za mu tattauna da Hajiya Maryama kenan. Mero.
To na karɓi hajiyan dai. Da ba na karɓa amma yau na karɓa.
Eh to ai ba laifi, nan da wancan satin kin zo a malama, yau kuma sai ki tafi a hajiya.
A haji.
Eh, jibi kuma sai a baki wani position ɗin.
Ni kai da Muhammad dai ban san menene mission ɗinku ba, amma babu damuwa tunda dai duka wannan ɗin da kuke.
No, Kairan. Kairan na ce miki Tamira, Kairan.
Anya! An tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah Mero.
Na ji mabuɗin shirin naka inda ka fara bayani akan yanayin yadda muke ta haɗa ƙura da sauransu a gari, sai in ce yau mun taɓo sauyin yanayi kenan.
Eh, mun taɓo Zainabu.
Climate change. Mun taɓa Zainab a wannan karin.
Na.
Gaskiya a halin da ake ciki, musamman yanzu da ake gyararrakin tituna a nan garin namu haka da sauransu, kuma ana bin titin motoci na bi a daidaita kamar yadda ka faɗa. Ƙuran nan da take tashi kaɗai ta isa ta haddasa wa wani wata cutar, sannan wanda yake da cuta kamar mai cutar asma haka, allergy da sauransu, za ka iya ganin za ta iya tashi, za a iya samun matsala.
Sosai. Sosai.
Ka gane?
Wani abin ma Maryam, idan kika kalli waɗanda suke da shaguna ko masu abin siyarwa, misali kawai awara, kunu da makamantansu, za ki riƙa ganin su a gefen titi musamman lokutan azumi na wanda gwauraye suke hawa layi suke siya.
Mm. Mm.
Za ki ga ƙura a kai. Shuga za ki ga ƙura, fulawa za ki ga ƙura, in mutum tuwo zai ci za ki ga ƙura duka, kuma haka mutum zai ɗauka ya ci.
Mm.
So me ya kamata ku da kuke sai da kayayyaki a bakin titi da ma misali kamfaninnikan da suke yin waɗannan hanyoyi suke gyaran hanya da ma mutanen da suke wannan unguwannin, idan ana zuba ma hanyar ruwa, aƙalla an zuba ruwa ƙura ba ta tashi ba.
Da mutanen da ke unguwannin nan. Mm. Sosai.
Wanda ya zo wucewa zai wuce lafiya ƙalau, wanda ma kika ga a wajen yake zama zai wuce lafiya ƙalau.
Mm. Mm.
Ballantana irin ku Maryam 'yan gayu wanda kullum mota sai an wanke muku ita a ofis. Mota ku ba ta ƙura ba. Mota ku ba ta ƙura ba. So me dai muhallin shahid ɗin? Kula da lafiya musamman a irin waɗannan lokutan.
Mm.
Kamfaninnika su gane cewa zuba ruwan nan da suke yi taimakon aikinsu ne kuma taimakon al'umma suke yi.
Yauwa, saboda abin da nake son ka ɗora kenan, a fara ta kan kamfanonuwa tunda su suke yin aikin, su suke tada ƙurar, ko ba haka ba?
Kuma mutanen yes, yes. Duk da su ne a haƙƙo ƙwarai. Mm.
So ya zamana cewa akwai ruwa da suke fisawa a koda yaushe saboda a samu wannan ƙurar ta lafa. Masu sai da abinci da kayan masarufi da ka faɗa da ke bakin titi da sauransu, ba za a ce su daina sana'arsu ba ko su tashi daga gurin sana'arsu, ba zai yiwu ba.
Mm. Ƙwarai.
To dole ta hanyar wannan zuba ruwa su ma kuma za su iya su dinga rufewa. Duk yadda za a yi ƙura ba za ta shiga kayan sana'arsu ba, saboda babu amfani ka siya abu ka ci kuma an tafi an kashe wani kuɗin a asibiti.
Mm. Ana ci ana jin ƙasa. Maryam, rufewa zai musu wahala saboda wadda take iya soya awara a bakin titi idan ta rufe, ta ya za ta rufe awara tana soya ta?
Mm.
Abu ne mai matuƙar wahala. In ta rufe komai, wanda zai ke nesa ba zai hangi me ake siyarwa ba.
Mm. Mm.
Kawai zai ga mace a zaune ta rurrufe komai, ba zai zo ba.
Mm.
So dai kawai muhallin shahid ɗin abin da ya kamata kuma mutane su shine zuba ruwa. Idan aka zuba ruwa za ki ga hanyar ma tafi daɗi. Kana tafiya ma maybe kana azumi kana gaggawan ka tafi gida ka biyo hanya an jiƙa ta, za ka ji wani ƙanshin wannan ƙasar kaɗai zai ishe ka ma ka ɗan ji ka ƙoshi kafin ka je gida.
Za ka ji wani. Kai kuma kai ma kanka ma mai driving ɗin, wala a babur ɗin wala a mota ko a adaidaita sahu ɗin, ka fi ganin hanya clearly.
Sosai.
Saboda wannan tada ƙura za a iya zuwa wani zai tsallaka ko wani abu a zo a haɗe a samu matsala.
Wallahi ka je ka buge mutum, Allah dai ya sauwaƙe.
A yanda ake azumin nan ba komai ake fahimta ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu ɗauki gyara.
Amin summa amin Maryam.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu tsallaka shirinmu na farko a jerin shirye-shiryen namu, wato shirin rayuwar ɗalibai tare da Muktar. Ku kasance tare da shi da baƙin nasa.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Da fatan ana ibada cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu da ku muna daga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Bisa ga al'adar wannan shirin, a kullum mukan tattauna da masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, su kansu ɗalibai, wani lokaci ma har da iyaye, domin mu yi duba akan irin matsalolin da ilimi ke fuskanta. Wala Allah abu ɗaya biyu da za mu tattauna a cikin wannan shirin ya zama maslaha ko kuma izina ko kuma hanyar gyara a abin da ya shafi ilimi. Wanda a yau ina farin cikin gabatar muku da Murtala Garba Dan Maliki da kuma Safwan Ahmad Yusuf, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin idan kun biyo mu. Safwan Dan Maliki, barkanku da shigowa cikin wannan shirin.
Muktar, na gajiya.
Na'am, da fatan ana ibada cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa.
Allah ya yafe mana kurakuran mu.
Amin summa amin.
Na'am, kai tsaye ina gani Dan Maliki bari in fara da kai. Mu kalli abin da ya shafi jagoranci na ɗalibai. Da farko, mecece manufar ita jagorantar ɗalibi a makaranta? Sannan kuma wannan manufar ana kanta har yanzu ko kuma akwai abubuwan da suka sauya?
To alhamdulillah, Haji Muktar, na gode sosai da ka gabatar mana da wannan maudu'i Na harkar siyasar makaranta ko kuma harkar aluta kamar yadda aka fi saninta.
Na'am.
So tambayar ka na farko yana magana ne akan ko manufar. Wace manufa ta saka ake yi? Manufar ta saka ake yi
Kasan shi wannan maudu'in ko yana da tambayoyi da yawa. Amma wani lokaci in kun ga dama an gayyace ku ka amsa, wani lokaci sai kun taho kamar za ku ba da abin da ake so ko kuma ku faɗa abin yadda yake, sai ku waske.
Sai mu waske.
Eh. Wataran ma ku yi masa irin abin da ake cewa irin shiga shantin kadangare ɗin nan.
So maybe Shi yasa ka ɗauko wannan kai tsaye, wanda duk mata inda muka so dai kuma muka ce mu zai taɓa. To insha Allah wannan za a amsa din maybe yanda ya kamata, muna sa rai.
To Allah ya sa muna jin ka.
Amin amin. So ainihin manufar shugabantar ɗalibai ko kuma harkar jagoranci na ɗalibai a makarantu kusan bai da bambanci da manufa da ta sa ake yin siyasa ga baki ɗaya ma overall.
Na'am.
Manufa ce ta kyautata yanayin ɗalibai, a yanayin walwalarsu, inda zaka ga a makarantu akwai al'amura da dama wanda suka shafi rayuwar ɗalibai wanda wannan makarantun suna kusan barin wani al'amuran ne a hannun irin waɗannan ƙungiyoyin.
Haka.
So kusan zaka ce wannan shine kyakkyawar manufar. Sannan sai jagoranci kuma da shigewa gaba akan abin da ya shafi wasu matsalolin ɗalibai tsakanin su da makaranta. Inda idan aka ce za a bar kowane ɗalibi shi zai yi ma kansa komai a makaranta, babu wani jagoranci a tsakanin su ɗaliban, ka san mun sani duka abubuwan ba zai yiwu ba. Yanayin zai zama kamar yanayi ne na
Kana nufin dole sai an samu wani wanda zai shiga tsakiya kenan, wataƙila tsakanin ɗalibi da malami ko kuma tsakanin ɗalibi da hukumar makaranta.
Haka yake.
Da sauransu.
Domin su malamai, academic maybe staffs, suna aikin su na koyarwa, aikin su na research da sauran abubuwa na yau da gobe da koyarwar na shiga aji.
Academicians.
Haka non academic su ma suna nasu aikin.
Ku dai an fahimce ku yan kai aike ne ko?
Ba kai aike ba ne, domin yayin da aka ce yau kai ne jagora.
Kai aike da karɓo saƙo.
So in ka ce kai aike da karɓo saƙo, ka san a makaranta kamar yadda na gaya maka, na ce maka kalli manufar ko aikin, kamar yadda na gaya maka zan baka a dunkule.
Me ko aikin ku?
Idan ka tambayi maybe gwamna ko shugaban kasa yau ko dan majalisar tarayya ko sanata me aikinsa, ko kuma ka ce aikinsu duka gabaki ɗaya, kusan abu ne wanda zai ɗauki lokaci. Amma in ka san wannan manufofin A dunkule, to shine makamancin wannan ga duk wani shugaba a makaranta, inda ka san kamar yadda muke da
A dunkule. Yanzu kana cewa siyasar makaranta irin ta ce a waje kenan.
Kusan irin ta ce manufar.
Kafin mu dawo wurin ka Safwan, mu duba wannan manufa da ake jagoranci kuma ake wakiltar ɗalibai a kai. Shin kana gani abubuwa sun canja?
Eh, gaskiya za mu iya cewa abubuwa sun canza, kamar yadda ita kanta siyasan wajen ta canza. Ba kamar yadda abubuwan suke da ba. An san mutum in ya tashi gwagwarmaya ne kullum, wancan ɗalibi yana da matsala ko kuma a'a ana buƙatar wani abu a samar wa ɗalibai, su za su shige gaba su yi jagoranci su ga cewa an samar da wannan abun. To amma yanzu za a iya cewa gaskiya abin ya canza ba kamar da ba.
Menene babban abubuwan da ya sa suka canja? Wanda kai tsaye zaka cewa wayannan dalilan shine suka sa wataƙila aka ajiye manufa aka shiga wani abu.
Eh to, za mu iya cewa kusan ko hangen wani abu.
Son samun kuɗi?
Yawwa.
Ko son samun shuhura?
A'a.
Ko samun connection? Ko networking?
Duka abubuwan da ka lissafo wannan duk suna ciki. Saboda wani maybe yana da ambition ɗin shi, idan ya fita yana so ya ci gaba da siyasa, sai ya ga bari ya yi amfani da wannan damar ta hanyar shugabancin ɗaliban makaranta ya shige wajen wani ɗan siyasa a waje, wanda in ya fito ya gama Zai je ya ci gaba da ɗorawa akan layin da ya fito da shi.
Dan Maliki, wurin tantance misali wanda zai takara a makaranta ko zai wakilci ɗalibai, shin akwai wasu criteria ne da ake sakawa, misali a ce an tantance shi, an kula da wasu abubuwa nasa kafin ma a bashi wancan abin nan ɗin? Tunda magana Safwan ya ce akwai waɗanda zaka ga manufarsu suke so su kare, ko kuma suna so su yi rashin wani wuri, amma wannan shi kaɗai ne zai ba wannan position ɗin, shi kaɗai ne abin da zai ba su license
Kamar tsani kenan, suna amfani da shi kamar tsani. In kai magana criteria, tun daga mataki na shi constitution din ma da ya ba da damar a zo a yi wannan shugabancin na ɗalibai, akwai criteria din da ya setting. Kuma akwai wasu departments din da in ka je zaka tarar shi kan department din ya fitar da nashi sub criteria din da su ma ba su yarda ɗalibin su ma ya je ya pursuing wani interest akan harkar aluta ba, ba tare da ya cika wannan sharuɗan ba.
Haka. Har grade ɗinka ma tukuna.
Yawwa, duka. So duka da akwai waɗannan. Amma abin da yake faruwa ya canja manufar a yanzu. Wani tun da ya shigo makarantar, wani fa baya siyasa a waje, amma yana da burin zai yi siyasar nan gaba. To in ya shigo makaranta yana ɗaukan wannan shine ƙaramin mataki da zai fara wa kansa training, ko kuma kamar yadda shi dan uwa yake cewa, maybe wannan ya zama mai tsani da zai san wasu manya da in ya fita hakan zai taimaka mishi.
Yanzu kai ka da siyasar makaranta ta ƙare, ta fara ta ƙare, kuma a yi ta a cikin makaranta kaɗai?
Eh, amma akwai abin da yake faruwa.
A'a, kai ka yadda haka?
Zan iya ce maka na yarda, saboda shi magana ce na serving ai. In dai servicing din al'ummar za ka yi.
Ko kuma bari maka wani bari mu ce bari mu yi wani adalci a nan, kamar kaso nawa kake so misali tafi ƙarfi a cikin makaranta?
Tafi ƙarfi a cikin makaranta na siyasa?
Eh, ita siyasar cikin makaranta.
Kusan in ka bani akan maganar kaso, zan iya ce maka ban da fahimtar kaso.
A'a, kai a ganin ka kaso nawa ya kamata a ce?
So a ganin na zan iya ce maka maybe let's say 70% ma ya kare a makaranta. Abin da kai a makarantar shi zai ba da damar ai abokan karatun naka in ka fito waje ma da su zaka ci gaba da mu'amala.
To amma yanzu me yasa ake muku kallon kusan 50-50 ake tsakanin siyasar da ake buga a makaranta da wanda kuke ɗauka daga makarantar ku fitar waje ku je ku haɗa connection ɗin?
Saboda manufar ta zama iri ɗaya. Bari in baka daga can misali.
Ɗaliban nan fa suna jin ka.
Sosai kuwa. Ah, to ai duk abin da zan baka maybe ina in ka bani dama in proving maka zan maka.
Eh.
Yanzu mafi yawanci a makarantu muna fitowa takara ne saboda wata manufa guda ɗaya zuwa biyu. Na farko wannan da na gama gaya maka, mi pursuing interest din siyasa a waje, mu samu connection da sauransu.
Ita ake fara sa a gaba?
Farko kenan. Na biyu kuma yes.
Ita ce ita ake duk ɗan takara ita ake fara sa?
To bari in baka wanda zai baka mamaki. Muna yin siyasar makaranta saboda neman kuɗi.
Kafin ka bani kafin ka fara bani wanda zai ban mamaki, kuma mu ji ya aka yi kuke amfani da siyasa wurin neman kuɗi. Idan mun je mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, wataƙila ni da Safwan za mu saurare ka.
To masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ci gaba. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna biye da mu. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Safwan Yusuf Ahmad da kuma Murtala Garba Dan Maliki, wanda insha Allah yanzu tattaunawa tamu za ta ci gaba. Safwan Dan Maliki, barkanmu da dawa.
Masha Allah.
Yauwa, sannun mu dai.
Na'am. Safwan, ɗazu ka ji Dan Maliki, ina ganin kafin dai in bashi ya ɗora.
Eh.
Ya ce akwai manufofi da ake fara da ake kafawa wanda misali mutum in zai fito takara. Wani shi yadda ya ce kamar manufar ta farko, misali idan mutum na da ambition din cewa yana so bayan ta makaranta ya yi a waje. Sai nake gani, shin dama aka tafiyar taku take a ce ba ƙudurin ɗalibai ba ne farko, a'a, personal growth ɗinka kake fara sawa farko kafin na ɗaliban?
Eh, kamar yadda muka yi magana tun farko, a da wannan shine number one priority, cewa me a ga an gabatar da ƙudurin ɗalibai a inda ya kamata ya je, in haƙƙi ne ma a ƙwato musu.
A karɓo.
To amma sai muke magana yanzu abin ya riga ya zo ya canza. Kowa mai interest ɗin shi ne yake kawo shi, na ko yana so ya zama wani, ko wani ma shuhura ne kawai yana so a san shi a makaranta, so bari ya fito takara, in ya ci ma in ba bai ci ba dai ya dai fito an san shi, an liƙa poster ɗin shi da banners ɗin shi yauwa, ya baza capacity shine.
Ya baza capacity. Dan Maliki, ka ce wannan abun nan ɗin neman shuhura ko kuma son continuity ko kuma wani ambition naka na siyasa shi ake fara sakawa.
Haji Muktar.
Wani abin shine ni ban fahimta ba. Shin ba manufar ɗalibai ba ce ya kamata a ce ta zama farko kafin naka?
Kamata kenan. Shi yasa tambayar da kai min ta fari da ka tambaya menene ko kuma menene manufar siyasar ɗalibai, sannan kuma ya abin yake a yanzu.
Ok, na gane. Eh.
Yanda abin yake a yanzu, point na ƙarshe.
To laifin daga ɗaliban ne ba sa zaɓo wanda za su fara sa ƙudure-ƙudurensu a farko ko kuma muradansu ko kuma abin da suke so a farko?
Laifin ko kuma kuskuren iri ɗaya yake da na jama'ar gari a kan irin shugabannin da suke zaɓa a yanzu.
Ah.
Ka fahimta? Domin yanzu siyasar makaranta akwai abin da take faruwa. Akwai masu zaɓen da idan ɗan takara bai ba su wani abu ba a siyasar makaranta, nake maka wannan magana, ba za su zaɓe shi ba. Wasu pick up ma da zaka saka sunanka ka zo ka raba.
Har yanzu, eh. Souvenirs ɗin nan
Wanda ya fi yawan pick up, daga yawan pick up wani ake gane wani zai ci zaɓe. Wani kuma daga irin zuwa a je cafeteria a sai shawarma a raba ko a wani abu makamancin wannan giveaway din, irin wannan. Shi yasa shugabannin su ma in sun zo da dama suna neman hanyoyin da za su mai da wannan abin da suka kashe. Ni at the time na speaker na SRA na faculty, na kama president ɗina, kuɗin da aka tattara na union na ɗalibai a wannan shekarar duka ya cinye.
Nawa ne?
Almost 500,000.
Shi kadai?
Kuma figures ɗin da ya bayar, wanda a ƙa'ida abin adadin ɗaliban idan za a bi ya ma wuce wannan adadin. Kuma shi kadai, kamar yadda ka tambaya, ko ainihin su cabinet ɗin nashi bai amfani da su ba, shi kadai.
Ba rarraba ba? A kuɗin bai zagaya ba?
Kuma bari in gaya maka, akwai abin da dan uwa yake faɗa ɗazu.
A kafin ka wuce, baka amsa tambaya ta ba. Nace kuɗin bai zagaya ba?
Na'am. Bai zagaya ba. To ai maybe shi yasa aka raising alarm, mu kuma muka yi aikin mu.
Ko kuma ba a baku kasan ku ba ne yadda ya kamata?
To maybe idan dai haka zaka ce inda ba a yi din ba, mu kuma mun yi namu aikin, maybe duk abin da ya sa kenan.
Kuka yi blown whistle.
Amma dai wannan ta faru.
Na'am.
Kuma bari in baka wani misalin a taƙaice again in ƙara maka hujja. Akwai malami na ne, jiya jiyan nan yake bani labari makamancin wannan a wata makaranta daban da ya koyar. Ya kama shugabannin su ma guda biyu da makamancin irin wayannan abubuwa, su ma sun cinye kuɗin ɗaliban. So duka abin da yake faruwa kenan. Da haka da masu zaɓen da wayanda ake zaɓa duk mun zama 'yan siyasa.
Kowa na da matsala. Safwan, me kake gani ya kamata a ce duk wanda zai jagoranci ɗalibai a makaranta ya kamata a ce ya fara sakawa a gaba? Kuma wani irin qualities ya kamata a ce su kansu ɗaliban sun gani a wurin mutum, sun tantance shi kafin ma misali su ba shi dama ya wakilce su?
Na farko dai, ɗan takara kafin ya fito ya zamanto kamar yadda ɗan uwa ya faɗa tun farko, akwai a cikin constitution ɗin kowane makaranta ma tun farko, kafin na department ko faculty inda dai mutum zai yi takara, akwai yanda abubuwan da suke criteria inda suke jerawa cewa idan wannan ɗalibi bai reaching wannan abun ba, ba zai tsaya takara ba.
Na'am.
To ɗan takara ya kamata ya fara duba wannan, shin ya ma kai wannan abun? Sannan akwai aji banda wannan, shi ma sai ka kai wani level sannan za ka iya yin takara. Ba kowace takara ba ce kawai kana daga shigowanka za ka iya yi.
Na'am.
So
Dan Maliki, zaka ga duk inda jagora yake ko kuma wanda yake tafiyar da wani abu na wakilci na mutane, mutanen nan su suke ba shi dama ko kuma ikon ya ci gaba ko ya ɗora akan abin da yake, ko kuma in yana wani abu ba daidai ba ya dawo kan layin abin da suke so. Shin kana gani da lokaci daga mutum ya yi scaling ya tsallake, ɗaliban nan rabuwa suke, ba sa ƙwanƙwasarsa, ba sa neman shi, ba sa rahoton ina ake ciki, me yake yi da sauran abubuwa haka?
Ba a yi. Dalili kuma mafi yawanci abin da yake faruwa, su karan kansu ɗaliban ba su ma san menene manufar shugabanci ko kuma siyasar makarantar ba. Da haka yayin ɗan takara ya fito, shi yasa ba sa sanin manufofin da za su sai tashi a kai, su zaɓe shi akan wannan manufofin. Da haka idan bai cika musu ba, kuma ga hanyoyin da ya kamata su bi domin su mai dole ya cika wannan abubuwan. A'a, kamar yadda na gaya maka a fari,
Waɗanne hanyoyi ne wanne wanda ya kamata a bi, misali in bai abin da ya kamata a ce ya dawo kan layi?
Duk makaranta da ta kai tertiary institution wanda a nan ake yin aluta, za ka tarar akwai deanery student affairs. So kuma wannan student affairs din shine ko fiye da SUG ko wani NANS ko wani abu makamancin wannan. So idan dai har da gaske inda akwai constitution din da ya setting SUG din ko kuma shi shugaban, kuma akwai ayyukan da a cikin constitution na makarantu tun daga department zuwa faculty zuwa SUG, inda kowanne na kai kuma zan ce na shiga ciki, to zaka tarar a constitution din akwai ayyukan ma da constitution yake warewa na wajibi.
Kuma abin da ake ce manifesto kenan.
Manifesto. Ba wai dan takarar ma ake jira tukunna shi ya ma zo da nashi ba, za ka zo naka ƙari, amma akwai kuma wanda suke a ce ka amending ko kuma ka zo ka ƙara da naka.
Sai da duk abin da ka kawo kawai a ce ka zo ka amending ɗin shi akai.
Amma akwai ayyukan da za a ware maka na wajibi wanda a tenuwanka sai ka yi. To wani kuma zai sauka bai ba, kuma ɗalibai ba su bibiya ba. So ina ga idan dukkanin ɗalibai za su samu ilimi na constitution din kuma su canja ma kansu wannan layin na cewar misali sai ɗan takara kaza ko mai kala kaza da sauransu za mu zaɓa, za a samu sauyi.
Na'am. A gurguje, duba ga yanayin lokaci, Safwan, wani irin kira ko shawara zaka ba ɗalibai wurin ganin cewa sun iya gano irin wannan qualities akan wanda ya kamata ya jagorance su?
Shawara ta ga ɗalibai 'yan uwana shine duk sanda ake takara su daina duba ga me wane zai ba su ko me yake, wani irin abu yake rabawa. A'a, su duba manifesto ɗin shi.
A daina duba packaging.
Yauwa, su duba manifesto ɗin shi, me da me ya ce zai yi.
A'a, abubuwan da ya lissafa zai yi, ko kuma a'a, dukan sun lissafo waye mai wanda abin da ya fi dacewa yawwa, to sai su zaɓe shi.
Ya fi damun ɗalibai a lokacin. Wace matsala zai warware, wani ci gaba zai kawo mana.
Yawwa.
A gurguje, Dan Maliki, shawararka.
To, ina ganin kirana a wannan gabar ba zai wuce duka da ɗaliban wayanda ake zaɓa da wanda suke yin zaɓen, duka mu sani cewar ba wanda baya neman gyara a ƙasar nan a cikin mu, kuma gyaran nan mu za mu samar da shi. Idan kuma gyaran nan zai fara, ina ganin idan akwai inda ya fi kamata da ya fara, to makaranta ce.
Ya kamata.
To bai kamata kuma a ce system ɗin yana gurɓata tun daga nan ba.
Na'am. Dan Maliki, ba mu da lokaci, amma kowannen ku na so in masa wata tambaya. Ka yi jagoranci, ka riƙe position. Wanne decision ka taɓa ɗauka wanda kai da na sani?
A matsayina na shugaba, gaskiya regret ina in akwai, babu wanda ya tsaya min a rai da zan iya kawo maka shi a yanzu. Amma ɗan adam ne ni, maybe akwai abin da ni har yanzu bana regretting ɗin shi, amma wani ina kallon cewar maybe da ba haka ne ba.
Wanne ne?
Maybe ni a kaina na gaya maka babu shi a kusa.
Eh, a maybe ɗin zaka zaɓo min.
A maybe ɗin?
Eh.
So I can't say gaskiya.
To shikenan. Na gode da lokacin ku da na samu dama tattauna da ku.
Yauwa, na gode.
Mun gode sosai.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Inda Dan Maliki yana ta tunanin me zai faɗa mana, ya faɗa mana ko kar ya faɗa mana. To kai ma ke ma za ku iya shigowa cikin wannan shirin a dama da ku domin ku ba da taku gudunmawar domin taimakawa ɗalibai su warware matsalolin da suke fuskanta lokacin da suke karatu. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To madalla, barkanmu da dawowa Muktar da kai da bakinka su Vice President. A abubuwa da ake yi, Maryam, a makarantu yanzu, musamman shugabancin da ɗalibai suke yi, sun zama me ake cewa, suna koyi da wasu daga cikin shugabannin Najeriya ko na ce Afirka.
Mm. Ƙasa. Mm.
An zaɓe ku da wata manufa kafin ku ci zaɓe, kun je kun yi manifestation class by class ko a hall, in kun ci zaɓe za ku yi kaza, in kun ci zaɓe za ku yi kaza. A ƙarshe sai ku bige da cinye kuɗin union.
Sosai.
A ƙi ayi aikin, a ƙi a kyautata wa mutane, ku bige da yawon wajen 'yan siyasa, ku bige da za ki ga abun takaici da na gani, wasu shugabannin ɗalibai wai hike za su tafi irin da ake tafiya na irin semester, thank you so much.
Mm. Eh, kan duwatsu da sauransu.
Na ga sun saka hotunan 'yan siyasa a jikin riga.
A'a.
Na ce, ah, kana ɗalibi me haɗin ka ɗauko hoton 'yan siyasa ka saka wai shi ya sponsorin wannan hiking?
Me ya haɗa ka da ɗan siyasa? To kaga ayyukan da aka zaɓe su, students suka zaɓe su domin su yi musu, probably yes, dan sun je gurin 'yan siyasa maybe akan makaranta ne, akan abin da ya shafi 'yan uwansu ɗalibai, su jagoranci, ba wai akan kansu ko akan wata fita tasu ba.
Gabaki ɗaya an canza lissafin. Da ba? Eh, eh.
Saboda ni sai in ce yawanci ɗaliban nan ma suna yin takara da sauransu ne kawai, wasu da yawansu akan tasu fitar. Me za su samu, ba akan ya za a yi a jajirce, a yi ƙoƙari a yi wa makaranta gyara, a samar wa da ɗalibai canji, karatu ya zo da sauƙi da sauƙi.
Mm.
Suna cikin ɗaliban ba sun san me ake ciki, amma sai ka ga sai a hankali.
Gaskiya na yanzu, Maryam, na yanzu, na yanzu lissafin ya sha bamban.
Mm.
Lokacin da muka yi, mu ma lokacin ya sha bamban, amma mukan iyakacin ƙoƙarin mu kiga mun gyara aji, mun yi fenti, mun yi kujeru, kind of muna yi sosai sosai.
Mm. Mm.
Amma yanzu zero.
To yanzu lokaci ne na harkar lafiya.
Masu kallo.
Masu kallo, idan kuna bibiye da mu, za mu shiga shirin kiwon lafiya, lafiya uwar jiki.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai yi duba ne akan muhimmancin zuwa awo ga mata masu juna biyu. Zuwa awo asibiti domin ganin ƙwararrun likitoci na da matuƙar muhimmanci ga mata masu juna biyu, saboda a lokacin awo ne ake duba lafiyar mai ciki da kuma abin da take ɗauke da shi a cikinta. A kuma taimaka musu da shawarwari da magungunan kariya daga wasu cututtuka da ke kaiwa ga mace-macen mata ko kuma jarirai. Asusun tallafa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta bayyana awon ciki a matsayin wata hanya ta kare lafiyar mata masu juna biyu tare da nuna musu abubuwan da za su taimaka musu a lokacin da suke da ciki da kuma muhimmancin rayuwarsu. Da kuma kariya daga cututtuka kamar da zazzaɓin cizon sauro, ciwon siga, hawan jini da kuma cutar ƙanjamau. Wanda yana ɗaya daga cikin cututtuka da ke barazana ga rayuwar mata masu juna biyu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ƙara yawan lokutan da ya kamata mace mai juna biyu ta je awon asibiti mafi ƙaranci daga awo 4 zuwa 8.
Hukumar ta ce ta yi hakan ne domin a rage mace-macen mata masu juna biyu tare da inganta lafiyarsu. Bincike ya nuna cewa a faɗin duniya masu samun ganin ƙwararren likita sau huɗu a lokacin ciki sun kai kashi 66 a cikin 100, wanda hakan ya ƙunshi mata masu shekaru 15 zuwa 49 wanda suka je awo daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2021 a sassa daban-daban na duniya. Akan yi gwaje-gwaje don sanin lafiyar uwa da kuma ɗanta, da kuma sanin kayayyakin abinci da za ta ci, da ma kuma motsa jiki da ya dace da ita, da iya nuna mata alamomin masu haɗari ga cikinta. A inda har idan ta ga waɗannan alamomi, to za ta iya garzayawa asibiti domin ganin likita. Misali, ganin jini, ciwon kai, kumburin ƙafafuwa da farfaɗiya. Sannan a lokacin awo na ciki akan iya gwada wa mai juna biyu alamomin naƙuda da idan ta ga waɗannan alamomi to ta taho asibiti a guje. A lokacin awon ne ake faɗa mai juna biyu yadda za ta shirya kanta da kuma kayan sawarta da na ɗanta, da irin abubuwan da ya kamata ta tanada, da kuma koya mata yadda za ta shayar da ɗanta, duk yana cikin abubuwan da za ta faɗa mata a lokacin zuwa awon cikin nata. A wajen awon ciki ana baiwa mata magungunan rigakafin zazzaɓin ciwon sauro wanda ke saurin hallaka mata masu juna biyu da jarirai 'yan ƙasa da shekara 5 da haihuwa. Don haka zuwa gwaji na da matuƙar muhimmanci ga lafiyar uwa da ɗanta. Ana fara zuwa awon ciki daga wata 3 zuwa 4 idan an makara kenan. Sau 4 kacal ake zuwa awon ciki kafin haihuwa, sai dai akwai lalura mai ƙarfi. Ma'aikatan asibiti na iya faɗa wa mace lokacin da za ta koma asibiti da a duba lafiyarta. To ga mata masu juna biyu, Allah ya raba lafiya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga zangon Lafiya Uwar Jiki Babu Mai Fushi da Ke. Mai fushi fa da lafiya wawa ne.
Tabbas.
Kin ga mu kalli wannan magana da muka yi, Maryam, ta kula da kan hanyar nan. In dai mutum za su iya kula da hanyar su, lafiya ƙalau. Sun yi amfani da ilimi.
Haka ne.
Wanda bai amfani da ilimi shine baya kula da lafiyan shi. Duk lokacin da ka ji sauyi kowane kala a jikinka, je ka ga ma'aikacin lafiya ya baka shawara, ka san hanyoyin da za ka bi ka kula da lafiyanka. Idan mutum ya zama, yes, kar ka zama likita kai tsaye kawai da an ce kaza.
A guji shan magani barkatai hakan nan babu. Eh, ka zama kai ma ka zama likitan kanka. In ka ji ciwon kai, ciwon kai ma fa rabe-raben shi da yawa. Da an ji ciwon kai sai a afka magani, da an ji ciwon ciki sai a afka magani.
Za ki ga wani lokacin nan ne yake ciwo, wani lokacin nan, wani lokacin duk inda yake ciwo a kanka to yana da ma'ana kuma ya kamata mu bi mu san waɗannan abubuwan.
Tabbas. Yana da ma'anarsa, akwai problem ɗin.
Masu kallo, bana ɗan tsahirta a gefe kaɗan na kira Maryam ko na aje Maryam a nan ita da baƙonta ko baƙuwarta a cikin shirin nan namu na
Ƙwarai da gaske. Zangon baƙi, saboda ba shi zai gabatar da shirin ba, kun ji sauri sauri yake harkar azumin da masu kallo sai a hankali.
Masu kallo, zan babba da ba cikin shirinmu na zangon baki da musamman a dakace mu.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa zangon baƙi. Zango wanda muke tarban baƙi don sanin nasarorinsu, gwagwarmayar rayuwa da ma ci gaba da suka kawo wa al'umma baki ɗaya. A yau muna tare da Hajiya Binta Garba, da ita ne za mu tattauna don jin me ke cikin rayuwarta, sannan kuma wasu irin nasarori ta samu, mu ma wasu irin nasarori ta sama mana al'umma baki ɗaya. Ku biyo mu don jin yadda hirar tamu za ta kasance. Hajiya, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Kin shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kafin mu ce komai, za mu so mu san takaitaccen tarihinki a gurguje kuma a taƙaice.
To alhamdulillah, kamar yadda kika ce sunana Hajiya Binta Garba, FSNA, watan Fellow Society of Nigerian Artists. Kuma da farko a rayuwata na yi karatu kamar yadda kowa ya yi, Allah ya ban dama na shiga firamare ne karatu a nan Dakata Primary School. Na wuce makarantar 'yan mata ta Ɗanbatta, daga can na wuce na ƙarasa a Kwa, Bichi Local Government Area of Kano State kenan za a ce insha Allahu.
Na'am. Tabbas.
Eh to daga nan kuma sai na komo na shiga makarantar fasaha kenan wadda ake cewa School of Technology, inda na yi diploma ta ta farko.
Technology. Okay.
Sannan kuma na yi mai binta HND kenan.
HND.
Na wuce na je NTA, na ɗan yi aiki na shekara ɗaya saboda in samu daman ci gaba da ainihin HND ɗin nawa. Sannan daga nan kuma na wuce ABU Zaria, inda na yi digiri ɗina na farko, wanda yanzu kuma ina ƙoƙarin ƙarasawa na biyu.
In Allah ya sa muna da nisan kwana.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Mama na ga hula a kanki.
Eh,
Ina ta so na tambaya ita wannan hular ta menene dalilin sata, kuma daman kina sata ne haka ko da yaushe ko kuma na yau ne kawai?
eh, eh, to alhamdulillah, wannan kyakkyawar tambaya ce kika yi. Wannan hula malafa ce wanda tana nuna al'ada na daga inda na fito.
Mm. Na'am.
To inda duk na shiga da wannan hulan nake shiga.
Mm.
Duk inda kika sani na shiga, na je jihohi daban daban na saka ta.
Mm.
Kuma sannan ma'anarta ta nuna daga inda na zo, kuma cewa ina tafe da wani abun da yake ya danganci al'adata da kuma ainihin yanayin inda nake.
Mm. Mm.
To shine wannan. Kuma alhamdulillah sai ta zo kuma tana kare mun rana saboda ni girma da ya zo mun, sai kuma na samu yana kare mun rana da baya damun idanuna.
Ƙwarai. Eh. Ƙwarai da gaske.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, idon ai zai mana amfani musamman gurin zane-zane da kike yi.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, haka yake.
You are a painter, kina zane-zane ko ba haka ba?
Eh, haka yake, haka yake, haka ne.
Ta yaya shi wannan ƙirƙira ta zane-zane ta fara, ya aka yi aka fara zane da sauransu?
Okay. To, masha Allah. Ainihin wannan zane na fara ganinsa da wurin ainihin mahaifina, wanda akwai wani abu da ake cewa da turanci antique dealer.
Mm. Mm.
Masu sayar da abubuwan da suka danganci zane.
Mm.
So a nan na fara ganinsa. Sannan kuma Allah cikin ikonsa sai ya bani fasaha da na shiga makaranta secondary school, sai na ana ba mu zanennuka.
Na'am.
Eh, sai na fara yin wannan zane daga wannan makaranta. Wani abun mamaki, in na yi sai a bani biskit.
Mm. Mm.
Ashe hanya ce ke nan ta cin abinci a lokacin ban san ma sana'a ce ba.
Eh.
Ashe talent ne wanda yawancin artist Allah yana ba su shi tun suna yara.
Mm.
Za ki ga suna da shi, sai kuma su zo su ƙware da shi a makaranta in Allah ya ba su wannan dama.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Eh,
Ke malama ce ta fine arts ko ba haka ba?
eh, haka ne, haka ne.
Yaya yanayin fine arts yake, saboda abu ne da ya ɗauko tarihi, an daɗe ana yin sa ko ba haka ba?
Eh, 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 eh.
To yanayin fine arts a da da yanzu akwai bambanci, menene bambancin?
Mm, mm, eh, eh, akwai bambanci sosai.
Mm.
Dan da can a nan arewaci gaskiya ina ga ba a ma ɗauki fine art a matsayin sana'a ba.
Na'am.
Ba ma kamar yadda na gaya miki, ni a makaranta secondary school ni nake yin sa dan ina so.
Mm.
So ban ma san cewar abin da yan profession ne ba. Sai da na gama secondary school ɗina sannan na fita. So da can gaskiya ba ni da masaniya tun da ni dai kawai Allah ya ba ni ne ina yi.
Kina yin shi ne, eh.
So amma yanzu alhamdulillah an gane cewar fine art sana'a ce, profession ne wanda in mutum yana ya yi shi har abada.
Ƙwarai. Haka ne.
From cradle ne to death, to makara.
Mm.
Kin fahimce ni?
Mm. Ƙwarai.
So ba shi da ƙarshe. In dai har mutum ya fara shi, to in sha Allahu ko yana da sana'an hannu iri, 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 iri.
Mm. Sosai, sosai, sosai.
Eh, eh, haka yake.
Amma mama, yayin koyar da shi ainihin fine art dole ka samu ɗalibai, mutane ne da za su zo daga sassa daban-daban da sauransu.
Eh, mm, eh, mm, mm.
Yaya ƙalubale, wasu irin ƙalubale kike fuskanta yayin koyar da shi fine arts?
Eh, to akwai ƙalubale.
Mm.
Ƙalubalen babu wanda ya fi guda biyu ne dai manya manya. Na farko ainihin iyayen yaran da muke karantarwa, kamar yadda kika sani ni secondary school na karanta.
Mm.
Na karantar junior secondary, na karantar senior secondary. To yawancin iyayen yara ba su yarda da art ba. An fi ganewa a ce science.
Mm.
An fi ganewa a ce Turanci.
Mm.
An fi ganewa a ce in aka yi sa'a ma drama.
Ƙwarai.
To sai aka yi sa'a, drama nan da kike gani yana cikin fine art. Turancin nan da kika gani yana cikin fine art.
Yana ciki. Mm.
Science yana rabinsa yana cikin fine art, rabinsa kuma yana zaune ne a kan ƙashin kansa.
Ƙwarai.
Saboda haka ƙalubalen da na samu a matsayina na malamar makaranta ta art, yawanci rashin goyon bayan iyayen yara da basa ba da, kin san akwai kayan aiki da ake yi na art.
Mm.
Gaskiya kayan materials, ai kayan aikin art yana da yawa.
Mm.
Kuma gwamnati ba duka take ajiye wa makaranta ta yi, eh, a yi amfani da shi yanda zai wadata ba.
Makaranta. Mm.
Saboda haka wannan ƙalubale na rashin son ainihin ma aikin shi ya jawo, shi ne babban ma ƙalubale.
Mm. Mm.
Sannan na biyu kuma kayan aikin yin art ɗin suna da tsada kuma yawancinsu shigo da su ake yi daga waje.
Eh. Mm.
Mu a nan ba a yin sa.
A nan ba mu da, ban sani ba me yasa dai ba ma yin sa, amma mu ba mu da shi, ba ma ƙirƙirarsa, ba mu da su, ba mu da komai, sai mun jira an shigo mana da su daga waje.
Amma ba a ƙirƙirar sa a nan. Mm. Mm.
Duk da mun san ba mamaki muna ganin Turawa sun fi mu amfani da waɗannan kayan abubuwan da suka danganci art, eh, fine art, yauwa, sun fi mu amfani da shi.
Abubuwa na fine art sosai. Mm.
Saboda haka wataƙila shi ya sa ba mu damu da mu ƙirƙiri kayan yin su ba a nan.
Mm.
So wannan babban ƙalubale ne ga na iyaye ga kuma na wannan kayan aiki.
Mm. Na kayan aiki.
Eh, dan in iyaye sun so ba yanda za a yi gwamnati ba za ta bi mu ba.
Sosai. Haka ne.
Dole gwamnati za ta bi domin ta faranta wa iyayen yaran nan, kuma sannan ta faranta wa yaran su za a kawo wannan kayan aiki a ajiye shi.
Mm. Kuma kin ga za a samu abin da ake so.
Abin da ake so wanda yanzu ma ga shi a tilas ma an komo ana yi ai.
Mm.
An komo yanzu ya zama dole tunda an ce kowa ya je ya yi sana'ar hannu.
Mm.
To shi art babu abin da yake theory, shi practical ne tun daga farkonsa har ƙarshe.
Mm. Mm. Har ƙarshensa.
Eh, kuma art yana da yawa in aka ce art.
Mm.
Don yawancin mutane za su zaci ai wai ka ɗau fensir ka yi zane ne, ba shi ba ne.
Shi ne art eh.
A'a, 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 ba shi ba ne.
Yawanci mutane suna tunanin shi ne art.
Ai shi ba shi ba ne.
Mm.
Shi a cikin abu 10 na art shi kwat rabi ne ma.
Mm.
Eh, bai cika ɗaya ba, shi rabi ne a cikin abu harka na art.
Bai ma cika ɗaya ba. Mm. Mm. Mm.
So in dan ma saboda lokaci in na fara miki bayani yayi zai yi yawa. So bari kawai in bar shi a zuwan art guda biyu ne.
Eh. Mm.
Akwai art da ake gani wanda ake faɗa da Turanci a ce visual art, sannan kuma akwai applied art wanda ake amfani da shi.
Visual. Mm.
So in na baki misali na wanda ake gani.
Mm. Wanda ake gani.
Wanda ake gani shine zane da zaki gani iri-iri.
Mm.
Zanukan nan su ma suna da yawa, sun fi 1000.
Mm.
In zan faɗa miki zane kowanne da sunan shi da ajin da yake.
Mm.
Kaman ɗaya daga ciki shine portrait painting wanda za ki ga hoton mutum iya fuskarsa iya jikinsa haka, portrait kenan.
Za a zana shi. Mm.
Yauwa, eh, sannan kuma akwai na sea da akwai na rana haka idan ta je faɗuwa wannan dai irin wannan, yauwa, yauwa, nature drawing, nature.
Mm. Eh, za a saka irin nature hakan nan da ake yi. Mm. Mm. Okay.
Akwai kuma textile design wanda ake yi na atamfofi ɗin nan wanda muke sawa.
Mm. Na kaya. Mm.
To waɗannan duk su visual art ne da za ki gani.
Mm.
Sannan kika komo wannan fa ba fa shi kenan ba, kaɗan ne, yauwa, na fa ce saboda lokaci.
Mm. Na sani, na kaɗan ne saboda lokaci ƙwarai.
To wannan kuma in na dawo non visual art wanda ba a gani shine inda za ki zo Turancin nan da ake faɗa na cewa literature.
Mm. Eh.
Ai za ki ga mutum yana gwani yana yare, ya kawo karin magana ya ɗora, ya kawo wani abu da ake ce ma, ya zan kawo shi, ya zan saka shi ne da Hausa.
Sosai. Mm.
Ya kawo shi ya saka ya inganta wannan yaren.
Mm.
To ai art ne.
Sosai.
Shi ne wato shi ne wannan ɗaya ɓangaren art ɗin da nake faɗa.
Mm.
Sannan kuma ɓangaren non visual art kamar yadda na gaya miki, kamar theater art wanda suke drama, suke yin rawa da za a gansu, misali 'yan ƙoroso dancers, cultural dance, wannan su ne misali ƙoroso dancers.
Mm. Mm. Da cultural dance haka eh.
Kin ga kamar yanzu theater art yawanci a nan mu shi muke cewa Hausa drama.
Mm.
Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, babba ne malama, kuma ana samu ba kaɗan ba a shi.
Eh, mama, ƙwarai da gaske art abu ne mai girma sosai.
Yauwa. Mai girma, mai branches kuma.
Mm, ƙwarai da gaske.
Eh, yana da hannaye da yawa.
Mm. To bari mu je mu ɗan huta in baki ki ɗan sha ruwa, daga baya sai mu zo mu ƙara ɗorawa.
Yauwa, to, to masha Allah, to na gode.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗora akan hirar tamu tare da Hajiya Binta Garba. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai muna tare da baƙuwar mu ta mako, Hajiya Binta Garba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ɗorawa akan hirar. Hajjaji, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
A bayan kammala rayuwar koyar da zane-zane sai kuma kika ji kina buƙatar computer literacy, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To me yasa kuma ya aka yi ma sai a yanzu kika ji kina da wannan buƙatar? Me ya kawo wannan sha'awar?
To masha Allah. Watan ainihin kwamfuta ya shigo cikin rayuwa ta a yanzu da na kawo na zama dattijuwa.
Mm. Mm.
Shi kuma harkan wannan zane da da nake yi babu kwamfuta.
Na'am.
To yanzu kwamfuta ya shigo sai na ga wayanda suke yin zanen na bayana da suka shigo sun fi ni ƙoƙari.
Mm.
Sai nake na tambayi kaina to me ya aka yi suke fi na ƙoƙari haka? Sai Allah ya bani iko na fahimta ashe wai suna haɗawa da harkar kwamfuta.
Mm. Wannan ilimin na kwamfuta shi ya ba su dama.
Eh, wannan ilimi na kwamfuta da ya ba su wannan dama.
Mm.
So na gani ma don na zama dattijuwa nan bai hana ni ba.
Ƙwarai.
Kuma sai na yi sa'a na samu makarantar nan ta kwamfuta da suke karantar da ita kusan ma kyauta.
Mm.
Sai na shiga. Na je na fara dubawa yadda za a yi nima in shigar da shi a cikin nawa aikin da kuma a cikin rayuwata.
Mm.
Tunda na zo na samu rayuwata a cikin rayuwar kwamfuta. Na ce to bari nima in ada in saka ta a ciki.
Mm. Yanzu da kika ƙara ilimin kwamfuta a cikin rayuwarki, musamman ɓangaren zane-zane, wasu irin sauƙaƙawa shi wannan ilimin kwamfuta ya kawo a harkar zane-zane?
Eh, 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 eh. Yauwa, ya zo da sauƙi.
Mm.
Da sanda na fara zane, kafin in samu, akwai abin da ake ce ma concept da za ka yi zanen a kai.
Eh.
Sai ka yi tunani, sai kin yi sati. Malama ko a aji in malami ya shigo zai ba mu aiki sai ya baki sati ki je ki yo tunanin abin da za ki zo ki zana.
Abin da za ki zana.
To yanzu babu.
Mm.
Da na samu idea a raina sai in hau kwamfuta. A inda na je na koyi kwamfuta na koyo abubuwa da yawa wanda sun taimaka min.
Mm.
Kin ga micro MS Word ɗin nan?
Mm.
Haba malama. Ai yanzu da na sai in yi wata 6 ina zane guda ɗaya, amma yanzu Alhamdulillah zan yi uku, huɗu a lokaci ɗaya saboda ba ni da wahalan concept.
Na'am. Mm.
Da na hau wannan Microsoft Word ɗin na bibbi abubuwan da nake buƙata sai in ga na samo su, ko kuma na ƙara wani abu a kan zanen nawa ko na rage ko na yi waye, sai zo min da sauƙi.
Mm.
Unlike da yanda nake yi kafin in rage abu a zane na ko kuma in ƙara shi sai na ɗauke ni wasu watanni ko kuma wasu satuttuka.
Mm. Amma yanzu cikin 'yan mintuna.
A yanzu cikin ɗan mintuna kaɗan, ba wai a kan kwamfutan zan yi aiki na in fito da shi ba, a idea yake bani.
Mm. Eh, za ta baki idea kuma cikin 'yan mintuna sai a yi zane ya fito tsaf-tsaf.
Eh, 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 cikin 'yan mintuna kaɗan. Eh, eh, ƙwarai ma kuwa.
Mm.
Eh, ƙwarai, kuma kin san yawanci zane in za ka yi yana da kyau a ce kana da abin da za ka zana a hannunka.
Ƙwarai.
Da akwai zane wanda za ki kalla ki yi, akwai kuma imaginary drawing.
Mm.
To shi wannan kwamfuta again yana taimaka maka wurin wannan imaginary drawing ɗin shi ma.
Za ka samu ideas da sauransu.
Eh, za ka samu idea, eh, ƙwarai kuwa.
Duba da yanayin kina cikin harkan zane tun a da, yanzu ma kuma gashi ba laifi ana ciki ana da gurin koyarwa haka da sauransu, ko ba haka ba?
Eh, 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 mm, mm.
Wasu irin nasarori aka samu a harkan zane?
Eh, to alhamdulillah, nasara ta farko shine a matsayina na 'yar Kano, Bahaushiya.
Mm.
Na samu kaina a profession ɗin da babu da.
Ƙwarai da gaske, ba musamman mata haka da Hausawa.
Eh, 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 ba, eh, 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 ba mata ba Hausawa.
Mm.
Kuma alhamdulillah sanda na shiga makaranta nan Kano Poly ni ce mace ta farko da na fara wannan, eh, wannan karatu.
Masha Allah. Mm. Mm.
Ko da na zo ma wurin interview aka kirawo aka ce next person, da na shigo, "Why woman? Get out." Na ce, "Sir, I applied for." Ya ce, "To, oya, come and sit down. Yaya ke za ki iya?" Na ce, "Eh, zan iya." "Ya ki iya?" Na ce, "Eh." Kuma fortunately da na shiga ni kaɗai ce mace a cikin maza. Kuma mazan suka taimaka muka yi komai da komai.
Mm.
Yanzu alhamdulillah in kika ga mata da suke painting, ni ma kaina yanzu mamaki nake, kuma ina jin daɗi kuma ina jin abin nan da shi saboda ga mata 'ya'yan Hausawa kuma su ma suna ɗaukan abu.
Abin sai sai masha Allah. Mm.
Ba ƙaramin profession ba ne.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Eh, ba ƙaramin profession ba ne ba, haka yake.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Mm.
Mama, wasu irin wasu zanunnuka kika yi na mutane haka waɗanda suna daga cikin zanunnukan da kike alfahari da su ba za ki taɓa mantawa da su ba?
Okay. Okay, eh. Eh. To, wata zanunnukan da ni yawanci nake yi sun danganci al'ada.
Mm. Na'am.
Abin da ya danganci al'adunmu na gargajiya da kayan da muke sawa da kayan da muke amfani da shi, na ce amfani da shi utensils ɗinmu na kicin.
Mm. Mm.
Dan yanzu da yawa kayan kicin ɗinmu wasu ma ba su san shi ba.
Na gargajiya.
Eh, ba su san shi ba na gargajiya.
Mm. Mm.
So ni ina painting waƴannan ina ajiyewa wani lokacin ba a siye shi ba.
Mm.
In an siye shi kuma sai in yi wani technique daban in fito da shi in ajiye don saboda tarihi yaran mu su gani.
Ƙwarai. Mm.
Da musical instruments namu na Hausa na da, duk su nake yin painting ɗinsu nake ajiyewa.
Mm.
Sannan kuma ainihin shi painting kamar yadda kika san shi baya ɓata. Sai dai ya ƙone.
Sosai. Sosai.
Ba kamar hoto ne da za a ɗauka wata rana za ki zo ki ga sai babu image ɗin ba.
A neme shi a rasa, ya shuɗe.
Eh, to amma shi painting in ka yi shi ka ajiye shi yana zama for Yes.
Mm. Sosai. Ba abin da zai same shi.
Eh, ba abin da zai same shi indai ana kula da shi.
Haka ne. Kin taɓa karɓan award a wannan sana'ar?
Eh, na karɓa.
Wanne ne?
Na karɓa award ɗin da yake shine mafi girma na ainihin wannan sana'a nawa na zane.
Mm.
Shine Fellow. Shine kike gani a sunana an ce Binta Garba, sai an ƙara FSNA, watan Fellow Society of Nigerian Artists.
Masha Allah. Mm.
Wanda alhamdulillah ne murna, ni ma na gode ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Muna taya ki murna. Wace ce allon kwaikwayonki a fannin fine arts?
Ok, to kamar yadda na faɗa a baya, ni sanda na fara zanen ban ga wata mace ta yi ba, ni na fara.
Mm. A'a. Mm.
Saboda haka ni ce allon kaina, kuma yanzu alhamdulillahi, kuma har yanzu ni ce allon kaina, don abin da nake yi sai in ga kamar sauran matan da suke yi ba shi suke yi ba, su kuma suna da nasu wanda su ma nasu abu ne mai kyau.
Mm. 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 Kin ga ko a yanzu yana daga cikin nasarorin da kika samu na rayuwa.
Eh, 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 mm, mm.
Amma baya da wa'innan kuma wani irin buri gare ki a wannan ɓangaren, sannan kuma wani legacy kike so ki bari?
Ok. To burina ni yanzu ina son in ga al'ummata Hausawa an yi rungumi wannan sana'a ta zane.
Mm.
A daina masa kallon, ban san yadda zan sa shi ba, irin ba isasshen sana'a ne da zai riƙe mutum ba.
Mm. Eh.
A daina masa irin wannan kallon.
Mm. Mm.
Eh, shi ne burina.
Mm.
Ina so in ga da manya da yara kuma a duk wani state da mutum yake zama yana yi, ana yin sa kuma ana samun alheri a cikinsa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Eh, eh,
Eh. To waɗanda suke so su shigo wannan harka ta zane, suna so su fara zane, da ma waɗanda suke cikin wannan harka ta zane, wace irin shawara za ki ba su don ganin sun riƙe sana'an nan da girma, wanda yake sha'awar yi ma ya san cewa tabbas sana'a ce mai kyau kamar yadda kika faɗa, ya ba da himma ya yi?
eh, eh, mm, mm. Eh, to kamar yadda na gaya miki, ainihin shi zane an fasaha ce Allah yake ba wa mutum.
Mm. Ƙwarai.
Wani daga wani profession ɗin ma.
Mm.
Wani da likita zai iya sha'awan yin zane, to zai iya zuwa a koya masa.
Mm.
Muna nan. Iri irinmu muna nan da yawa, wanda yawanci idan mun ajiye aikin gwamnati sai mu buɗe Art and Skill Development Centers ko kuma mu buɗe art galleries.
Sosai. Mm.
Duk wani artist yana da art gallery nashi na kanshi, studio ɗinsa yana cikin da yake yin painting ɗin, kuma yana da inda yake display ɗin kayansa.
Mm. Mm.
So duk wani wanda yake da sha'awan ya koya zai iya zuwa nan a nuna masa, ba sai ka je ba, ba ka buƙatan wani certificate.
Ya je ya duba. Mm.
Abin da kake buƙata kawai a ce kana da IQ ɗin, shi ke nan.
Mm.
Abin da muke so.
To mama, wani shawara kuma zaki ba al'umma gaba ɗaya, duba da muna cikin watan Ramadan ana ibada, wani irin shawara zaki ba wa al'umma musamman ga mata 'yan uwanmu da kuma matasa?
Eh, eh to mata 'yan uwanmu dai shawarar da zan ba su shine a yi addu'a, a ƙara yin godiya a wurin Allah na lafiya da ya ba mu da kuma ainihin rai da ya ba mu da kuma nisan kwana da Allah ya ba mu.
Mm. Haka ne.
Yaranmu kuma da muka haifa da wanda wasu suka haifa, dukkanmu mu zauna mu yi musu addu'a, abin da iyayenmu suka yi mana kenan har muka kawo yanzu.
Tabbas. Ƙwarai.
So iyaye kar su yi sakaci da wannan addu'a.
Mm.
Su yi wa 'ya'yansu wannan addu'an, kuma sannan su tabbatar sun ɗora su a kan sana'a.
Mm.
Su sa yaran nan a kan sana'a. Wannan harka na fine art sana'o'i ne sun fi 80 a kai. Yana da kyau in iyaye Allah ya ba su iko, bayan addu'a da suka yi da kuma ciyar da 'ya'yansu da kula da su da suka yi, su ɗora su a kan ɗaya daga cikin irin wannan sana'a.
Masha Allah. Mm.
Kuma wannan sana'an da kike gani, wani baya ma buƙatan wani mashin ko injin ko wani abu, ko abin da yake buƙata ƙwaƙwalwarka.
Ƙwarai da gaske.
Ka zauna ka yi shi.
Mm.
So da fatan alheri iyaye su zauna su duba, kuma a daina wulaƙantar da shi ana cewa wai menene kuma a cikin zane.
Mm.
Ba zane ba ne ba. Ba zane ba ne. Yanzu ainihin ita ƙungiyar nan ta Society of Nigerian Artists, yanzu ƙoƙarin da suke yi, mu ma muna taya su, shine muna faɗakar da iyaye da kuma al'umma da ainihin gwamnati ma ta san maƙasudi da kuma ingancin wannan sana'a.
Mm. Mm.
Kamar yadda na gaya miki malama, mu a nan babu, yanzu haka duk jami'o'in da muke da su a nan ba sa yi, sai mun tafi.
Mm.
Inda ya fi mana kusa shine ABU Zaria. To daga kuma ABU Zaria sai dai kuma ka nausa ƙasashen waje.
To Allah ya sa. Mm. Allah ya sa a samu a makarantunmu, sannan kuma kayan aiki ma da muka yi magana, Allah ya sa a samu wa'innan kayan aiki.
Eh, amin. Eh, amin. Eh, amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Muna godiya Hajjaju ƙwarai da gaske da samun ki.
Amin, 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 amin.
Allah ya Mai da ke gida lafiya, kuma Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Da lafiya, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin, amin, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya sa kayya kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida.
Amin.
Sunanta ma kyakkyawan suna, Arewa.
Amin. Muna godiya.
To eh, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Muna godiya.
Amin, amin.
To masu kallo, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a hirar tamu tare da Hajiya Binta Abubakar a zangon baƙi, sannan kuma a shirin namu na Gari Ya Waye baki ɗaya. A madadin abokanan aikin nawa na gaban fage da bayan fage, muke muku barka da Ramadan, sannan kuma muke cewa ku sha ruwa lafiya. Kada a manta da manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Za ku iya kallon shirye-shiryenmu da wannan da ma wa'yansu shirye-shiryen on and on a duk lokacin da kuke so. A daidai wannan lokaci masu kallo nake ce muku a sha ruwa lafiya kuma Ramadan Karim.